Kawai zai sa mu gudu tare, mu tsira tare, don saboda gwamnatin ga taurin kunnen shi ya yawa. Gwamnatin ga in ba ya ji ga jikin shi ne ba, ba zai zo ba ya tattauna da mutane, mutane su samu, me ake ce mishi, mutane su samu sauƙi. Yau ma'aikacin Nijar yana cikin tsaka mai wuya. Gashi tsadar rayuwa ta yawa, albashinka bai isan ka ka rayu a Nijar yau. Bayan wannan akwai matsaloli da dama wa'anda suke da yawa na ma'aikata, kuma akwai wannan matsala ta rishin tsaro, insecurity. Ka ji yau an yi attack, an kashe soja 10, an kashe soja 20, an kashe 30, ha? An zo an kashe civil, an kashe masu gari, an ƙone motoci, an kori mutane cikin ƙasarsu. Yi wannan abu ina muka san shi in ba zuwa wa'annan Faransawa da sauran Turawa masu basa? Don haka muka ce gwamnati ya gaya musu su kwashi kayansu, iya kayansu, su bar muna ƙasanmu. Sojawanmu sun ishe mu, suna da kayan aiki, a ƙara musu kayan aiki, kuma kamar yadda suka saba su tsare muna ƙasanmu. To don haka muke tambaya duk ma'aikata, balle ma mu ITAN, kamar ƙungiyarmu ta ƙwadago wadda ta shahi direbobi da masu aikin mota da kuma abin da ya kama da haka, da muke kira duka duka mai aikin sufuri, da ƙaramin mota zuwa babban mota ne, duka mai dako cikin mota da ƙarama zuwa babba, da ma abokan aikinmu kamar su mécanicien, tôlier, peintre da vulcanisateur da sauransu, da duka dai mutanenmu na ITAN da auto école da mota ice, kai dai ga sunan dai duka muna kira ga kowa wannan yajin aiki mu mara mai baya, mu kama mu kokowa saboda mu ceci kanmu da kanmu.